Maganganu akan wata darduma da mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi Lamido Sanusi ya shimfiɗa, wanda a jikinta akwai suna da ke ɗauke da Muhammad. To shi mai martaba sarki ya fito ya yi nashi bayanai, mun gani, kuma jama'a mu ma suna ta tambayar mu. Sai dai ga wani bayani a taƙaice. Na ɗaya, a ƙa'ida ko da mutum ya ga wani karatu a wasu littafai, akan sa su a mizani ne. Littafan da mai martaba ya karanto da hujjoji, alhamdulillah duk mun karanta su, kuma jama'a da yawa sun karanta, malamai da ma ɗaliban ilimi. Sai dai ba littafi ɗaya ko biyu kawai ake hujja da su ba, akan yi muƙarana ne bainar raje wal marjo, tsakanin menene mara rinjaye, menene mai rinjaye a ilimi. To wata ƙa'ida ta usulul fiqh da zai ba mutum makama in ya ga karatu a nan da can ya haɗa su, ya yi ƙoƙari ya ga menene malamai suka ce ga wanda ya fi inganci, shine ita wata ƙa'ida da ake kira tarkul mafasidi muqaddamun ala jalbil manafi. A bar abin da yake zai jawo ɓanna shi ya fi, kuma shi ake gabatarwa akan abin da ake ganin amfaninsa, musamman ma amfanin da shi wanda ke magana akan abin shi ta shafa. Kamar yanzu wannan dadduma da ake ta rikici, in aka ɗauki hadisai biyu ma kawai a taƙaice daga Bukhari da Muslim, to mai martaba sarki shi kan shi in dai maslaha yake nema da kwanciyar hankalinsa, ya cire wannan dadduma tsakani da Allah, nasiha ba umarni ba. Lokacin sulhun Hudaybiya, ai Qurayshawa sun hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga Makka, don haka aka tsaya a yi sulhu. Sai suka turo wakilinsu Suhail bin Amr. Da ya taho aka ce a rubuta takarda na yarjejeniya, bana ba su yadda a shiga Maka ba, Annabi zai umara sallallahu alaihi wasallam. Suka ce koma sai dai baɗi ya dawo, don in ya shiga wannan shekara suna ganin an ba su kunya, za a ce Annabi ya zo ya shiga gari an ci ƙarfinsu. To wajen rubuta takarda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa Sayyidina Ali, ka rubuta hadha ma qada alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainahu wa baina Suhail ibn Amr, wato wakilin Qurayshawa. Wannan takarda ce da aka yi yarjejeniya tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Suhail bin Amr a madadin Qurayshawa. Sannan sai a kawo sharuɗan nan. Da Sayyidina Ali ya rubuta, sai shi Suhail ya ce, dakata, naga ka sa haza ma qada Muhammadu Rasulullah. Sai ya ce, ai da sun yadda shi Rasulullahi ne da ba sana shi shiga Makka ba. Shi Suhail wakilin kafiran Qurayshawa ya ce da haka sai an share wannan Rasulullah. Sayyidina Ali ya ce, wallahi la amhuha abadan, na rantse da Allah ba zan share ta ba har abada. Annabi na zaune a wurin sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma Sayyidina Ali, share. Sayyidina Ali ya ce, wallahi la amhuha abada ya Rasulullah, na rantse da Allah ya manzo Allah ba zan share kalmar Rasulullah ba, ni ba zan iya ba. Gashi kuma Annabi ne fa ya umurce shi. Shi yasa Ibn Hajar Asqalani da yake sharhin wannan hadisi sai ya ce wannan ya nuna cewa akwai abin da ko da ma an ce maka kayi, in dai ba a babun wajibi bane, kai sai ka lura da amfaninsa da illansa. Da haka sai Annabi ya ce ma Sayyidina Ali, nuna mun wurin, tunda Annabi shi bai rubutu dama, bai karantawa, sai dai a biya mashi, mala'ika ya zo mai da wahayi. Duk abin da Annabi ya faɗa bai ɗaukan alƙalami ya rubutu, da kai yake yi. Saboda haka sai ce, nuna mun wurin da aka sa Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kai sai ya share. Sai Suhaili ce, to yanzu ya yadda a ci gaba da sharuɗa. To malamai suna kawo wannan cewa duk abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wasa da shi. Share Rasulullah bai nufin share manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Sayyidina Ali ya ce ba zai yi ba, saboda ya za a yi shi ya ɗauki hannunsa ya share kalmar Rasulullah, kuma ya san ko da ya sharan bai fa share annabta Annabi ba, dan Allah ya aiko shi ba wani ba. Ko mutum ya share wannan Bata shari ba, amma ya ce shi da hannunsa ba zai yi ba. To a bisa kiyasi sai malamai suka ce duk abin da zai taɓi darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya guje shi, ko da halas ne. Ai ba wajibi bane. Kamar ita wannan dadduma da ake ta rikici, wai wajibi ne sai an shimfiɗa ta da wannan sunan? Kuma idan har ɗan dambe Muhammad Ali, duk gashi nan a social media, Google in mutum ya shiga zai gani, za a sa sunan shi a ƙasa inda ake sa gwanaye na dambe. Ya ce tunda da sunan Muhammad a sa a ƙasa ana takawa, shi in ba za a sa a jikin bango ba ya haƙura. Kuma haka aka yi, a bangon aka sana shi Muhammad Ali. To mai martaba sarki, kai da kake khalifan Tijaniya, duk da ni ba ɗan Tijaniya ba ne, amma dai dukanmu musulmi ne, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mu. Saboda haka gaskiya a bisa nasiha, cire wannan dadduma shi ya fi alheri ga musulunci da ma gare ka, domin ba yanzu ana maganan kai sunanka Muhammad Sanusi bane, a'a, ana maganar asalin mai sunan ne, kuma da kujeran da kake kai. Kada ka mance kai ne fa khalifan 'yan Tijjaniya, kuma waɗanda koyaushe ake ta magana da mu da ku akan cewa waye fi wani son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda annabin duka namu ne, duk wanda ya ce maka a cire wannan abin da wani zai yi a shiru, kai fa in kai ba za a yi shiru ba. Kada ka mance kujerar da kake kai na halifan Tijjaniya, ba ma na sarkin Kano ba. To saboda haka wannan na ɗaya kenan. Na biyu shine cewan ai shi a musulunci duk abin da yake ba wajibi ba kuma zai jawo wata matsala, to sai a guje shi. Tunda wannan dadduma ta jawo cece ku ce, to babu bukatan cewa dole sai ka bata. In kuma har zaka batan, a ɗaga ta mana a rataye ta a jikin bango, ko kuma a yi maka wata, a cire Muhammad ɗin a bar mai martaba sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi 2. Wannan ba wanda zai magana dan ba sunan manzo Allah a ciki. Amma eh, haka ne, kai kana ce niyyarka ai ba kana nufin manzo Allah bane. Kowa ma wallahi ya san ba manzo Allah kake nufin wai ka wulaƙanta da ije da duma ba, amma tun da yake darajar sunan ake hange jama'a, to kuma anan ya zama min babu aula a cire ta, ko kuma a cire wannan Muhammad din a bar Sanusi Lamido Sanusin kuna takawa, wannan da sauƙi sauƙi. Sannan a ƙarshe, Sayyidina Abubakarin, lokacin da manzo Allah yake jinyar rashin lafiya, Sayyidina Abubakar na limancin sallah, sai annabi aka rirriƙo shi ya zo masallaci. Da Sayyidina Abubakar ya ji manzo Allah ya shigo, yana sahu yana limanci, sai ya jawo baya, ya yo baya da kansa. Sai annabi ya mishi umarni da cewa ya ci gaba. Sai na Abubakar ya ki komawa sahun liman. Manzo Allah ya wuce gaba, aka zaunar da shi yi ma mutane limancin sallah. Bayan an idar da sallah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sayyidina Abubakar, hadisi ne ingantacce a Sahih Bukhari, yaya na ce maka ka ci gaba da limanci, bayan na shigo ka ke ce a ya Rasulullah, ma yakunu li an ataqaddama alaik, ai ba zai yiwu ba ni in wuce gabanka, shi yasa nake ci gaba da limanci na barka. Manzo Allah ya shiru yayi, bai ce mishi na maka umarni ka saba ba. Me yasa? Ashe nan shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane sai na Abubakar darajan annabin yake kallo. To don haka shi ma wannan malamai a babin kiyasi sai suka ce duk abin da zai taɓa darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to musulmi ya guje shi, muddin abin nan ba wajibi bane. Don haka tunda wannan dai dadduma ba wajibi bane, shin faɗa ta kuma da sunan da ake ta takaddama a kai, kuma saboda ana hangen mai asalin sunan ne, kuma na faɗa ma mai martaba sarki, kujeran da kake kai na halifan Tijjaniya, ba ma sarkin Kano ba, kada ka mance da wannan. Saboda haka min babu aula dai cire wannan dadduma shine yafi, kuma ta'aziman li rasulillah, saboda girmamawa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri idan Allah ya yarda. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe.